Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 21 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Janairu shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Gwamnatin jihar Taraba ta dakatar da aiki na wucin gadi a asibitin gwamnatin jihar, a wani mataki da ma'aikatar lafiya ta jihar ta fitar a ranar 8 ga watan Janairu. Gwamnan ya bayyana ɗaukar matakin a matsayin tsaron lafiyar muhalli da ke da alaƙa da gyaran asibitin. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta kama wasu 'yan fashi da makami uku da ke addabar mazauna garin Yola, babban birnin jihar. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar, mai magana da yawun rundunar SP Suleiman Nguroje ya ce an gudanar da kamen ne tare da haɗin gwiwar al'ummar yankin. A nan ma rundunar 'yan sandan jihar Oyo ta ƙara tsaurara matakan tsaro a garin Ikoyi Ile da ke ƙaramar hukumar Oriire, biyo bayan samun bayanan sirri na harin da wasu da ake zargi 'yan bindiga ne suka shirya kaiwa tare da sintiri da kuma sanya ido a dukkan faɗin jihar. A wata sanarwa da kakakin 'yan sandan jihar Olayinka Ayanlade ya fitar a ranar Asabar a Ibadan, ya ce tsaurara matakan na zuwa ne bayan jefar da wata takarda da aka rubuta da harshen Yarbanci da Turanci a gaban wani gini. Wasu da ake zargi makiyaya ne ɗauke da makamai sun kai hari a unguwar Adogo da ke Uban a ƙaramar hukumar Ukum ta jihar Benue, inda suka lalata amfanin gona na miliyoyin naira. Hare-haren dai ya jefa jama'a da dama cikin fargaba, musamman manoma, lamarin da ya sanya mazauna yankin cikin fargaba tare da tserewa domin tsira da rayukansu. A fagen wasanni, Najeriya ta samu nasarar doke ƙasar Algeria da ci 2-0. Ƙungiyar ta Super Eagles ta samu nasarar ne a wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Afirka da aka buga, wato da ake bugawa, inda hakan ya baiwa ƙungiyar damar buga wasan ƙarshe da za a yi a nan gaba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa 'yan wasan bisa nasarar da suka samu. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu wuni lafiya.